Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu biye da mu a cikin wannan daura da tsangaya Afirka da kuma Afirka TV suka shirya domin ƙara ilmantarwa, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, man yuridillahu bi khairan yufaqihuhu fid din, wanda Allah ta'ala yake nufinsa da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini usulan wa furu'an, sai Allah ya sanar da shi addini tushensa da kuma rassansa. To addinin musulunci addini ne na Allah wanda ya ƙunshi ilimi da ibada da kuma makarimul akhlaq, sannan da kuma imani. Imani, ilimi, ibada, makarimul akhlaq. To a cikin darasinmu na biyu da muka gabatar, ko darussan da suka gabata, mun yi magana akan dai jinin al'ada da kuma yadda yake tsakanin bainar tibbi wal fiqhi, wato tsakanin bayanai na masana ilimin likitanci da kuma masana ilimin addini, wanda aka haɗu aka tattauna akan yadda za a fitar da mata daga cikin ishkali na matsalan jinin al'ada. Kamar yadda na faɗa cewa wasu fuqaha'u sun yi bayani mai tsawo kuma sun faɗaɗa babin har ya zama mata suna wahala wajen gane bayaninsu. Hakanan kuma wasu masana su ma sun yi bayani dogo wanda ya sa mata ba su gane al'amarin da kyau ba. To shi yasa sai aka haɗa tsakanin maganganu masu sauƙi, su ne wanda Allah ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani da kuma wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa a cikin hadisai. Nan aka samu sauƙin bayani cewa abubuwa guda huɗu idan mace ta gane su, to ta riga ta fita daga rikicin bayani akan jinin al'ada. Matsala ta farko shine jinin al'ada ba shi da mafi ƙaranci, ba shi da mafi yawa. Abin da ake nufi da ba shi da mafi ƙarancin adadin lokacin zuba ko ba shi da mafi yawa, ma'ana jinin al'ada zai iya zama awa ɗaya ma, kuma zai iya zama kwana ɗaya, zai iya zama kwana 5, zai iya zama kwana 6, mafi yawa kwana 6 ko 7. Wata kuma za a iya samu ta haura haka. So kowa ta san al'adarta, wata kan cewa al'adarta takan haura haka, wata kuma al'adarta takan zama ƙasa da haka. Amma da za ka wa matan duniya intabiyu, za ka samu mafi yawansu suna faɗowa a cikin kwana 6 ko 7. Mafi ƙaranci ba a so ya ƙasa da kwana 3 ko ba a so ya haura kwana 7. In ya zama haka akwai larura kenan. Sannan matsala ta biyu shine jinin al'ada da mata suke yi lokacin fara shi da lokacin ƙare shi, shi ma mafi yawa ne, mafi rinjaye, mafi galibi aka gina hukunci cewa mace idan ta ga jini tana ƙasa da shekara 9, to wannan jinin ba na al'ada ba ne. Haka kuma jinin al'ada yakan ƙare daga shekara 47 zuwa 51. Mafi tsawonsa yakan ƙare a wannan lokaci, ko mafi rinjayen mata. Da wuya ka ga mace ta haura shekara 51 tana al'ada, kuma da wuya ka samu mace ta yi ƙasa da shekara 9 tana al'ada. Amma akan samu wasu kaɗan su zama sun saba wannan ƙa'ida, wanda kuma halitta ce da makamantansu. Sannan kuma a likitance ma haka ya zo cewa mafi yawan mata sukan fara al'ada daga shekara 12, 13 ko 14. Kuma wani binciken ma ya nuna cewa ana iya fara al'ada daga kwana wato 9. Sannan a yanayin cimaka da kuma yanayin al'ada da yanayin halitta duk sukan iya bambanta yadda jinin al'ada zai kasance wato na mata. Sannan mace tana fitar da ƙwayayen halitta lokacin da Allah ya halicce ta, kamar yadda masana suka yi bayani cewa tun daga sati na 9 daga halittarta ƙwayoyin suke wato zama kamar za su kai miliyan 1. Waɗannan ƙwayoyi na halitta nata sukan kai yawansu yakan kai miliyan 1. Amma kafin ta girma ta fara al'ada suna mutuwa, suna mutuwa, sai su dawo ba su fi 400,000 ba. To wannan 400,000 shine za ta dinga fitar da ƙwaya 6 duk wata. Duk wata za ta dinga yin ƙwaya 6. Kuma cikin ƙwaya 6 nan ɗaya ne yake ƙyanƙyashewa ko ɗaya ne yake komawa wato wanda zai iya zama ɗa. Sannan wata takan fara al'ada ta duk tsakiyar wata take al'ada, wata kuma tana yin al'ada a farkon wata, wata a tsakiyar wata, wata a ƙarshen wata. To don an samu canji wasu lokuta mace tana yin al'ada a farkon wata sai ta koma ƙarshe.
Ko tana yi a ƙarshe sai ta koma farko, ko tana yi a tsakiya sai ya dawo farko, ko tana yi a ƙarshe ya koma tsakiya. Duka wannan babu matsala, ana samun wannan bambance-bambancen, kuma ba larura ba ne, ba rashin lafiya ba ne, ba kuma matsala ba ce idan mace ta fara al'ada ko kuma al'adar ta ɗauke ko kuma ta canza lokaci ko kwanakin sun ƙaru ko sun ragu. Kuma da wuya ma ka ji mace ta ce ni ina yin al'ada ta ne ko kuma ina yin jinin al'ada ne wato a duk wata kwana 6, duk wata. Dole za ta samu wani watan ko wani lokacin ya haura kwana 6, kuma za ta iya samun wani lokacin ya ƙasa da kwana 6 ko ya ƙasa da kwana 7. Saboda haka wannan wato idan an samu irin wannan shi ma babu matsala. Sannan duk bayan kwana 28 ko 29 ko 21 ko duk bayan kwana 35 shine mafi tsawo ake so mace ta dinga yin al'ada. Idan mace ta haura kwana 39 ko kwana 35 ba ta yi al'ada ba, to kamar wato ya zama matsala kenan, dole akwai buƙatar ta je asibiti. Ko kuma mace ya zama wato kwana 28, kwana 29, tun daga kwana 21 dai har zuwa kwana 35 shine lokutan da ake ganin mace duk bayan waɗannan kwanakin ya kamata a ce wato ta yi jinin al'ada. Sannan kuma idan ya canza haka, al'ada tana canzawa daga lokaci zuwa lokaci, daga guri zuwa guri. Sannan galibi mata, galibi mafi rinjaye cewa mace ba ta yin jinin al'ada a hali biyu: halin tana da ciki da kuma halin tana shayarwa. Mafi yawan mata in suna shayarwa ba sa al'ada. Mafi yawan mata idan suna da ciki ba sa al'ada. Amma kan samu 'yan kaɗan waɗanda sukan zo da cewa su fa lalle ga cikin kuma ga al'adar. To wasu masana ko likitoci za su ce sam su ba su yadda ba ko ba su gamsu ba cewa in dai jini ya zo wa mace tana da ciki, to wannan jinin ba na al'ada ba ne, sai dai wani jini ne daban. Amma ana iya samun wata tana shayarwa kuma tana yin al'ada, wanda wannan tattaunawa ce ta ilimi kuma kaɗan ake samu. In mata sun samu irin wannan, akwai buƙatar su je asibiti ta ɓangaren lafiyarsu kuma su tambayi faƙihai ta ɓangaren addininsu. Tunda dama shi likita abin da ya fi mai da hankali shine lafiyar mace da kuma yanayin wato zubar jininta. Kamar su cewa 80 mils ya kamata a ce wato ya zuba a cikin wato jinin da zai zuba. Za ta gane haka ne idan ta sa auduga 5 a kullum, cewa kullum za ta jiƙa auduga 5 ta cire, to ya nuna jinin yana zuba da yawa kenan. Akwai buƙatar ta je ta likita domin kada jinin ya zama yana zuba ya wuce kima. Sannan kuma alamomin zuwan al'ada, wannan kowace mace da irin alamominta. Alamomin sun kai suna da yawa. Wata za ga ta fara da ciwon mara mai tsanani ko mara tsanani, wata ta fara da ciwon kai, wata ta ga ta fara da saurin fushi, wata kuma rashin jin daɗi, wata kumburin jiki, wata kumburin mama ko ciwonsa, ko kuma ɓacin rai da damuwa. Duk wannan alamomi ne da mata suke ganewa, wanda kuma ya bambanta daga mace zuwa mace, daga guri zuwa guri, daga yanayi zuwa wani zuwa yanayi, dangane ga fara al'ada da kuma abubuwan da suke ji idan za su fara. A yawancin kwanakin al'ada, kamar yadda muka faɗa, ya bambanta daga mace zuwa mace, daga guri zuwa guri, daga al'ada zuwa al'ada, daga kuma yanayi zuwa yanayi. Mafi ƙaranci dai kamata ya ce al'ada kar ta wuce wato kar ta ƙasa da kwana 2 kuma kar ta haura kwana 7. To amma ana samu idan za ka wa mata 1000 interview, za ka samu kaɗan ne za ka samu a ciki su gaya maka cewa suna yin ƙasa da kwana 2 ko suna yin sama da kwana 7. Ko da binciken da malamai suka yi, ai ba hadisi ba ne ya zo ya ce mafi yawan al'ada kwana 15 ne. A'a, bincike ne na malamai, suna tuntuɓar mata, suna tambayar su, sai suka samu wata ita ta ce musu rabin wata take yin al'ada. Kuma aka bincika ba a samu wacce ta ce ita tana yin sama da haka ba. To sai suka ɗauka tunda an samu wacce ita al'adar ta yadda Allah ya halicce ta tana yin kwana 15, sai suka ɗauka wannan shine mafi yawan muddarsa. Ba wai hadisi ne ya zo ya iyakance. Hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba su yi magana akan iyakance lokacin fara al'ada ba, ba su yi magana a lokacin wato gamawa ba, ba su yi magana akan iya adadi mafi ƙarancin kwanakin al'ada ko mafi yawansa ba. So da haka wannan matsala duka ijtihadi ne da ƙoƙari da bincike da tambaye-tambaye, tunda su malaman da suke ta bayanin nan ba fa sa yin jinin al'ada. Kaga dole kenan a shigo da mata A shigo da masu ilimi cikin matsalar domin a tantance ta. To shi yasa kowa kuma ya yi amfani da garinsu, wanda kuma gari yana bambanta. Sun yi amfani da irin matan da ke yanayinsu, wanda kuma wannan yanayin yana bambanta. Wato irin yanayi yakan zo, wata takan fara al'ada da wuri, wata ba ta fara al'ada da wuri, wata jinin yakan zuba da yawa, wata baya zuba da yawa, wata kuma kwanakinta 7 ne ko 6, wanda shine mafi rinjaye, mafi galibin abin da mata suke yi, amma kaɗan suna haura haka, ko mafi ƙarancinsa kwana 2, amma sukan yi ƙasa da haka. To shi yasa zaka ga wajen iyakance adadin kwanakin da mata za su yi mafi ƙaranci da kuma mafi yawa, su kansu fuqaha'u sun yi saɓani, saboda babu hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya iyakance. To kaga wannan matsala ce buɗaɗɗiya da kowa zai iya shigowa a ilimance ya ba da tasa gudunmuwa. Sai dai kamar yadda na faɗa, abin da ya fi ko fuqaha'u suka fi karkata zuwa gare shi shine yadda za su tantance yanayin ibada na mace a lokacin al'ada. Su kuma likitoci abin da suka fi mai da hankali yadda za su tantance harkar lafiya. So kaga abin guda biyu ne, badan da din. Wannan sun fi damuwa da harkar jikinta, ya za ta samu lafiya, kada a ce wannan jinin wato ya cutar da ita, ko ya sa mata ciwo, ko ya haifar da larura, ko ya kume a jiki, ko ya zama wani abu daban wanda ba irin wannan ba. To sannan kuma akwai dalilai da zaka ga mace haka kawai sai ta daina yin al'ada. To dalilan da zai sa mace ta daina yin al'ada suna da yawa. Ana iya samun rashin mahaifa, ko rashin ƙwayayen halitta ɗin, ko kuma zama mata maza ce ba a sani ba ma cewa tana da halitta na mace da namiji a jikinta. Wanda kuma malamai sun yi bayani akan wannan, ana iya samun halittar mutum ta zama kashi uku. Akwai inda ake samun khuntha mushkil, akwai khuntha mu'annas, akwai khuntha muzakkar. Muzakkar shine wanda yana da halitta na mace, yana da halitta na namiji, amma halittar ɓangaren namijin tafi yawa. Za a gan shi da nono, da gemu, da azzakari, da farji, yana al'ada, yana haihuwa. Kuma shi ma in an sadu da shi zai haihu, shi ma in sadu da mace za ta haihu. Wannan shi ake kira mushkil ɗin. Wato namiji ne da mace kowanne kuma kamar kai ɗaya ne. Zai iya zama mace ya haihu, ya al'ada, kuma zai iya zama namiji ya sadu da mace ita ma ta haihu da sauransu. Sannan kuma akwai khunsa mu'annath, wanda akwai halittar mace a jiki amma kuma ita tafi rinjaye, wato mace ne, na namijin ba sa aiki amma akwai su a jikinsa amma ba sa aiki. Akwai kuma muzakkar, wanda yana da halittar mata da ta maza, ko a muryarsa ko a jikinsa ko a abin ɗinsa, amma kuma ya fi karkata zuwa ga namiji, na macen ba sa aiki. To wannan su ne kashi uku na irin wannan halitta da ake samu wanda ake kira mata maza. Mata maza, maza ya fi rinjaye, mata maza, matan taka ya fi rinjaye, da kuma mata maza wanda kowanne yana da. Yanzu kuma Allah ya kawo ilimi, ana ma yin operation a karkatar da mutum inda ya fi yawa, a cire na mazan a ban na matan, ko a cire na matan a ban mazan. Wasu ma saboda wuce gona da iri har ma mutum namijin ne tsura sai a juya shi ya koma mace, ko mace ce tsura a juya ta ta koma namiji, wanda shine babban laifi na canza halittar Allah daga mace a koma namiji. Wato an ce ma wanda ya sa rigan mata, namiji ya sa rigan mata ko ya shigan mata ko ya ɗauki ɗabi'u da al'adu irin na mata, an tsine masa. Haka mace ta sa kayan maza ko ta ɗauki al'adu da ɗabi'u irin na maza, an tsine mata. To ina ga wanda gaba ɗaya tashi daga macen gabaki ɗaya koma namiji, ko wanda ya tashi daga namijin gabaki ɗaya koma mace. To kun ga wannan wani abu ne. Sannan kuma ana samun toshewar bakin mahaifa. Sannan kuma ana samun wasu ba sa yin al'ada ɗin a duk wata, ko duk wata ɗaya, ko duk wata biyu. Wata ma tana yin wata ne, wata biyu take al'ada. Kaga wanda shi ma larura ce, dole akwai buƙatar ta je asibiti. Me yasa al'adar ta take zuwa sai bayan wata biyu biyu ko sai bayan wata uku uku? Irin su ne idan an sake su sai kaga sai sun yi wata 9 suke ƙare wato idda, sai wata uku uku take yin al'ada sau ɗaya. Idan ta ga al'ada sai bayan kwana 90, wanda mun ce muku mafi yawa ba a so ya zama kwana 21 zuwa kwana 35 shine lokacin da aka fi tsammani a ilimance, a likitance, a kuma a abin nan cewa kada al'ada ya zama bai zo ba har tsawon kwana 21 zuwa kwana 35. To kuma akan samu wata kuma ya zama tana yin al'adan ƙasa da haka, al'adar ta yana kusa da kusa, wanda shine mai risala ya gaya mana cewa idan jini ya zo sai wani ya zo bayan kwana 8, To wasu malaman suna cewa wannan jini na biyun da ya zo sabuwar al'ada ce. Wasu kuma suka ce a'a, dole sai ya zama tsakanin jinin guda biyu akwai kwana 10. Wasu ce a'a, sai in akwai kwana 15, wanda shine mafi rinjaye. Wato ya kamata a ce duk bayan kwana 15 idan jini ya zo wa mace, to za a iya ɗaukan wannan jini biyun da na zo al'ada ne. Amma in ya ƙasa da kwana 15, za a iya cewa na farkon ne ya ci gaba. Wato in ta ba za ta ce ta yi jini na biyu ba, sai dai ta ce jinin baya ya ɗora ya ci gaba da zuba, amma an samu kwanaki da ba su kai 15 a tsakaninsu ba. To wannan shine abin da wato ya fi fuskantar mata ko suka fi yawan tambayoyi a kai dangane ga abin da ya shafi wato zubar jini. Kenan matsalolin duka na jinin al'ada ƙwaya shida ne, bayan waɗancan hudun da na faɗa ka ƙara biyu sun zama guda shida. Idan mace ta tara hankalinta ta fahimci waɗannan matsaloli guda shida, to ta gama da babin jinin al'ada ga baki ɗaya, ba kuma ta buƙatan wani dogon bayani. Na ɗaya shine muka ce bayani akan cewa shi jinin al'ada ba ciwo ba ne, ba larura ba ne, jini ne na ɗabi'a, kuma Allah ne ya rubuta wa mata su dinga yi domin ta hanyar nan ne za su haihu su samu 'ya'ya, kuma dama su suke haihuwa. So da haka lokacin da Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, aka zo Sirf lokacin za su tafi aikin hajji da Annabi alaihi salatu wassalam, sai jinin al'ada ya zo mata, sai ta fashe da kuka. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, kin yi al'ada? Ta ce eh. Ya ce wannan wani abu ne da Allah ya rubuta wa mata 'yan Adam, shay'un katabahu Allahu ala banati Adam. Wata ruwaya ta zo ma a cikin Fatahil Bari wanda Alhafiz Ibn Hajar Asqalani ya kawo cewa wato Nana wato abin Hawwa'u ita ce ta fara yin jinin al'ada bayan sun sauko duniya daga aljanna. Ashe kenan ba ta waya bace dan mace ta yi jinin al'ada. Sannan matsala ta biyu, cewa jinin al'ada a mafi rinjaye yana farawa ne daga shekara 9, kuma yakan ƙare a shekara 47 ko zuwa shekara 51. Ba ana nufin duk mace za ta fara jinin al'ada daga shekara 9 kuma lalle sai ta ƙare a shekara 47 ko zuwa 50 ko 51 ba. Abin da ake nufi, mafi rinjayen mata sukan fara sukan ƙare da wannan. To amma kuma a bincike cewa za su iya farawa a shekara 12 ko shekara 13 ko shekara 14 shi ya fi rinjaye. Da za ka tambayi 'ya'yanka ko 'yan uwanka ko maƙotanka ko almajiranka ko wanda kake karantarwa, za su gaya maka yaushe suka fara al'ada. Za ka ji an ce 13, 14, 15, 16, a wannan shekarun aka fi samun zuwan al'ada. Amma dai za a iya yi a 12, za a iya yi a 13. Wani bincike ma ya nuna cewa na ilimi na fuqaha'u da na malamai cewa daga shekara 9 ma ana fara jinin al'ada, wanda mun ce wannan yanayin baƙin ciki ko farin ciki ko yanayin rayuwa ko canji daga farkon wata zuwa tsakiyar wata ko kaza kaza ya faru ne daga irin yanayin abin da mace take ci na abinci da irin kwanciyar hankalin da ta samu da kuma yanayin garinsu mai zafi ne ko guri ne mai sanyi, ko suna da kwanciyar hankali ko suna da cimaka mai daɗi ko suna cikin kunci ko suna cikin tsoro. Duka waɗannan suna iya zama dalili ko sababi da zai iya sa al'ada ta zo da wuri ko kuma ta ƙi zuwa da wuri. Shi yasa ake la'akari da wannan. Sannan matsala ta uku shine galibin mata kwanakinsu na al'ada baya ƙasa da kwana 2, baya wuce kwana 7 galibi galibi. Amma akan samu wasu ɗaiɗaiku su ce maka su sukan yi sama da haka. To in kin yi sama da 6 ko sama da 7 ba yana nufin baki da lafiya ba, ko kuma in kin yi ƙasa da kwana 2 ba yana nufin baki da lafiya ba. Amma kuma akwai buƙatar wato ki ƙara samun tuntuɓar likita don a ƙara miki bayani ko kina da wata larura. Sannan matsala ta huɗu cewa jini yakan wato zama wani watan ya zo a farko, wani watan kuma sai kin je tsakiya zaki al'adan, wani watan kuma sai a ƙarshen wata zaki al'adan, wani watan kuma ya zama kwana 6, wani watan ya zama kwana 5, wani watan ya zama kwana 4, wani watan ya zama kwana 6. To wannan ba matsala ba ne. Wani lokacin kuma ya haɗu, wani lokacin ya rabu. Ma'ana kwana 6 kika saba, amma kwana 6 sai su tsuntsinke, sai ki kwana 2 sai ya ɗauke kwana 2, sai ya zo kwana 2 sai ya ɗauke kwana 2. Kwana 6 zaki amma ko ba a jere ba, kwana 12 zaki amma 6 ne kika yi al'ada, 6 kuma kika yi tsarki. To irin wannan in ya faru shi ma wato ba matsala ba ne. To sannan matsala ta huɗu shine mace takan samu ciwo ko larura sai jini ya ci gaba da zuba, ya wuce ƙa'ida, ya wuce al'ada, Ya wuce lokutan da ta saba. To irin wannan, wato ta ɓangaren ibada, akwai fatoyi guda huɗu ko uku da aka wa mata, wanda a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda Hafiz Ibn Hajar Asqalani a cikin Fathul Bari, haka nan Alhafiz Suwidi ya kawo a cikin Tanwirul Hawalik, cewa an samu mata kusan 11 ko 12 waɗanda suka samu kansu a cikin larura ta zubar jini wanda ake kiransa istihada. To idan mace ta samu kanta irin wannan ciwo, to ɗayan uku ne: ko dai ya zama cewa kafin wannan larura ta same ta tana da al'adar ta sananniya, duk wata tana kwana 6, duk wata tana kwana 6, kawai sai ciwo ya same ta ya zo kuma sai ya dinga ya yi ta zuba ba iyaka, ya ki tsayawa. In ta samu kanta a wannan yanayi, kaga dama ta san al'adar ta kwana 6 ne, wannan kuma da ya zo ya haura kwana 6 ya zama ciwo. So da haka duk wata in ta kwana 6 sai ta tsaya ta yi wanka ta ci gaba da sallah, ko da wancan jinin yana zuba ba zai hana ta ci gaba da sallah ba, domin ciwo ne. Na biyu, akwai wacce wato ita kuma ba ta da al'ada sananniya, wani watan ta kwana 3, wani ta kwana 4, wani ta kwana 5, wani ta 6, sai kuma larura zo ya same ta a wannan yanayin wanda ba za ta iya tantance kwanakinta na al'ada daga cikin kwanakin wato larurar da ya same ta ba. Da larurar da al'ada sun haɗe sun cakuɗe, ta kasa bambance su, bata san bambanci tsakanin kalar jinin guda biyu ba, sannan ba ta da al'ada sananniya. To wannan sai a maida ita fatawa akan mafi rinjayen abin da mata suke yi shine kwana 6 ko 7. So da haka duk wata an ta kwana 6 ko ta kwana 7, shikenan sai ta yi wanka, sai ta ci gaba da sallah, kuma ta ci gaba da neman magani, saboda wannan jinin da ya ci gaba da zuba ya zama na ciwo. Sannan ta uku, wacce ta kasance ita kuma tana da ilimi na iya bambance kalar jinin al'ada, baƙi ne, mai kauri ne, sannan kuma yakan zo wataran ya dawo sufura, wata ya dawo kudura, sannan kuma ta san alamun zuwarsa, ta san alamun ɗaukewarsa, ta san yanayin da take ji a jikinta in jinin zai zo, kuma ta san yanayin da take ji idan jinin zai ɗauke. To irin wannan, tunda ta iya, ta mumayyiza ce, tana iya tantance kalolin jinin da bambancinsu, to sai ta koma yadda ta saba cewa kwana 4 nake yi, kuma idan kwana 4 nan ya zo, in jinin al'ada zai zo, zan ji ciwon kai, ko zan ji zazzaɓi, ko zan ji kumburin jiki, ka gani, ko kuma zan ji rashin jin daɗi, ko zan ji fushi, ko zan ji ciwon kai, ko zan ji kumburin mama, ko ciwon sa, ko rashin bacci. To in ta ga wannan alama ta san yanzu al'ada ne. Da ya wuce kuma kwanakin ya wuce, za ta ga cewa tana iya tantancewa, sai ta wanka ta ci gaba da sallah. Wancan kuma da yake zuba ba zai hana ta ibada ba, ba zai hana ta mu'amalarta ta ɓangaren azumi ko sallah ko kaza ba, sai dai ta ci gaba da wato neman magani. To wannan shine bayanan da malamai suka yi wa wannan na huɗu. Sannan na biyar shine mace takan kasance wato jininta na al'ada, kamar yadda muka faɗa cewa zai iya canza lokaci ko ya rage, ya canza lokaci daga farkon wata ko tsakiyar wata ko ƙarshen wata, ko kuma ta saba tana yin kwana shida shida sai ya dinga raguwa, kwanakin su dinga raguwa, ko kuma kwanakin su dinga ƙaruwa, ko kuma lokacin ya canza. Ta saba tana kwana 3 sai ya koma 4, ko tana 3 sai ya koma 2, ko kuma a farkon wata take sai ya koma tsakiya, ko a tsakiya take ya koma ƙarshe. Wannan canje-canjen da ake samu shi ma babu matsala, mutuƙar bata ga wani larura ta ɓarke ko kuma wani ciwo ya zamo ba. Sannan matsala ta shida, mace tana iya samun kanta haka kawai ba tare da waɗancan bayanai da muka yi na cewa sai ta kai shekara 47 zuwa 51 ba, kawai sai ta ga jinin al'adarta ya ɗauke, ya daina zuwa. To wannan akwai buƙatar ta je asibiti, domin wataƙila zai iya zama mahaifarta ta samu matsala, ko kuma ƙwayoyin haihuwarta sun ƙare, ko kuma tana da wata larura wacce za a iya ba ta shawara don kar ta zauna haka kawai. Sai wata ta zauna ta ce wallahi ciki ne ya kwanta min. Ina ciki zai kwanta har wani shekaru? A ce kwantaccen ciki gare ta. Mafi yawa ba kwantaccen ciki ba ne, ƙarin mahaifa ne. Wani an je an duba sai ga ƙarin mahaifa ne yake ta sa ta guntsewar ciki ɗin nan da damuwa, wanda sai an yi operation an cire shi. To kaga wannan cewa kwantaccen ciki, ki zauna cikinki yana zafi, yana ɗumi, kina ta mukurkusu, kina jin zafi, wai a ce miki wai kwantaccen ciki ne shekararsa 7. Ina ciki zai kwanta har shekara 7 bai fito ba? To kun ga wannan akwai buƙatar ki je asibiti a bincika. Wasu kuma su ce an je asibiti an bincika ba a ga komai ba. A ƙara bincikawa da kyau kuma a ci gaba da addu'a. To kun ga wannan shine abubuwan da suka fi jawo wa mata ko suka fi fahimta. In kika fahimci wannan babin, to za ki huta daga matsaloli da yawa da ke tasowa A cikin abin da ya shafi jinin al'ada da canje-canjen lokaci da yawan zubar jini da ƙarancinsa da kuma ɗaukewarsa. To nan za mu tsaya sai a shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.